Hanyoyin da ake bi wajen gamsar da mace a lokacin jima'i. Barka da zuwa Hausa Online. Muna roƙonku ga duk wanda bai yi subscribe ba ya danna mana subscribe. Sannan ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa sanya muku sababbin bidiyo da suka shafi jima'i. A yau sabon darasinmu shine hanya da za ka bi domin gamsar da mace, ko kuma hanyar da za ki bi domin ki gamsar da mijinki. Sanya kayan baccinki masu tada sha'awa, wato sexy night gown. Samu oga, ku fara kissing ɗinsa, kina goga masa nonuwanki a ƙirjinsa. Kafin ki ankara za ki ga azzakarinsa ta tashi. Sai ki kama ta da hannunki, ki rinka wasa da ita, kina ja sama da ƙasa a hankali. Za ki ga oga ya fara ɗauke wuta yana miƙe-miƙe. Kar ki ƙyale shi, ki ci gaba da kissing ɗinsa kina wasa da azzakarinsa. Sannan ki sa hannunki ɗaya ki ringa wasa da kan nononsa. Kafin ki ankara za ki ga oga ya yi releasing, ya gamsu. Shan azzakarin oga da wasa da golayensa. Uwar gida, nemi zumarki ki ajiye a kusa da ke, ki rinka zubawa a kan azzakarin oga kina lashewa har zuwa saman domin ya gamsu. Shan azzakarin oga da wasa da golayensa shi ma na matuƙar sa oga ya yi releasing. Kina haka kina shafa maransa da kan nononsa a haka har sai ya yi releasing. Amma wannan sai kin jure don za ki gaji kafin ya yi releasing. Amma zai ji daɗi idan kika yi mai haka, kuma zai sa miki albarka. Idan kuka fara wasa da oga kika ga azzakarinsa ta miƙe, to ki cire rigarki ki sa azzakarin a tsakanin nonuwanki. Sai shi kuma oga ya riƙa yin sama da ƙasa yana ci kamar yana yi da gabanki. Lokacin da burinsa ya kawo sama wurin bakinki, sai ki fito da harshenki ki rinƙa lasar kan azzakarin. Shi kuma oga ya rinƙa shafa nonuwanki har sai ya yi releasing. Mata, ku kiyaye da waɗannan. Idan akwai mai tambaya ko neman shawara ko neman magani, za ku iya magana ta comment domin ba ku gudunmawarmu. Daga ƙarshe muna roƙonku ga duk wanda bai yi subscribe ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku darussa da suka shafi jima'i. Naku a koda yaushe, Hausa Online.